Haka in matsala ta same ka, koma ga Allah. Kuma babu wanda yake komawa ga Allah da zuciya guda face sai Allah ya karɓa masa. Ina sha'awar a irin wannan gaba in kawo labarin da malaminmu Sheikh Dr. Yahya Yahya, Allah ya jibince shi ya taimake shi, wani masoyinmu ne, malami ne a ƙasar Saudiya, da lokacin da muke karatu a Madina dean ne na student affairs. Mun taɓa ganin mutum mai tausayi kamar sa. Yana da tausayi da jinƙai da kyautata da taimako ƙwarai da gaske. Yana na yanzu professor ne a jami'ar Madina, kila ya ritaya. To shi ke ba da labarin wani maƙocinsa, ya ce mun fito sallah ta azahar, sai na gan shi a gumama. Zan da yake ce gumama, wurin bola, wurin zuba shara. Sai je ɗauki gurasa a cikin shara, ya kakkaɓe, ya sa a leda, ya sa aljihunsa, ya shiga gidansa. Ya ce sai hankali na ya tashi. Ya ce ashe makocin nan nawa talauci ya kai masa haka, ban sani ba, ina da abin taimakonsa ban taimake shi ba. To sai ya shirya cewa da la'asar zai ziyarce shi. Da haka da aka fito masallacin la'asar, sai ce ina son ka bani dama mu shiga gidanka mu dan tattauna. Ya ci ko aljihunsa da masu gida rana, zai taimaki maƙocinsa. Abin da ya bashi mamaki, da ya shiga, aka kawo dabino, aka kawo gahawa, aka kawo soyayyen nama, aka sai ga duk abin da yake so akwai. To sai kasa haƙuri, sai ce ma maƙocinsa, ya ce to wallahi ba zan ɓoye maka ba, gaskiya na ga abin mamaki. Ya ce mai abin mamaki da kai ne? Ce ɗazu na ga abin da kai a gumama, ka ɗauki biredi a cikin gumama, ka sa a leda, ka sa aljihunka. Ya ce wannan ya tadar min hankali, na ɗauka ko buƙata gare ka. Sai dariya, ya ce zan baka labari, alkawari ne ma Allah, duk inda na ga ana wulaƙanta abinci sai na darajanta shi. Ya ce ka sa abin da ya faru? Ya ce a'a. Ya ce wata rana ina tsohon labari, ina matashi, ya ce ina da mace guda da ya guda mace. Ya ce a lokacin babu arziki, in akwai alhazai sai mu fita mu yi musu garuwa, mu musu hidima, su ba mu riyal. Ya ce wannan shine abincin. In suka wuce talauci ya dawo mana sai yadda hali. Ya ce to idan na fita da safe, ɗan abin da Allah ya hore da yamma shi zan dawo da shi. Akwai ranar da muke ci abinci sau biyu, akwai ranar da muke ci abinci sau ɗaya. Ya ce wata rana na fita na wuni yawo, na dawo ban samu aikin yi ba. Ko da na zo da matata da 'yata suna ƙofar gida suna jira, yunwa magani, ban dawo da komi ba. Muka shiga gida, na ba su haƙuri, muka yi sallar dare, muka yi addu'a. Na waye gari na fito, ya ce wallahi rana ta faɗi ban sake samun kosisi. Na koma ma iyalina, na ba su haƙuri. Rana ta uku again ban samu aiki ba. Kuma a lokacin wai a kaddara ma kana so kai barawa, za ka roƙa? Duk mutane cikin talauci suke. Amma duk da haka Balarabe na jin izza, izzatun nafs. Wannan ba girman kai ake ce masa ba, sanin girman kai ko kuma girmama kai. Baya iya roƙo. Da aka kwana uku, ya ce sai wani waswasi ya zo min, amma ina tsoron in faɗa ma matata. Ya ce a rana ta huɗu ya zama dole na fito wa matata na faɗa mata gaskiya. Na ce wallahi wani abu nake tunani. Ta ce menene? Na ce yarinyar nan ta mu kai ta kasuwar bayi mu sayar da ita, don kar mu mutu tare da ita. Duk wanda ya sai ta zai bata abinci, mu kuɗin da zai ba mu sai mu je mu sayi abinci. Ka san mace sai ta aza ta tasar masa da faɗa, ya za ka yi haka, ka sai da yarka, yan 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 yan. A'a, rana ta biyar ya fita ya dawo, ko da ya dawo ba ta iya tashi, uwar tana kwance, mutuwa guzuma kenan ko, uwa kwance, ɗiya kwance. Ta ce na yarda, ka zo ka ɗauke ta ka je ka sayar da ita. Ya ce yarinyar na nasa ta yi wanka, ya budurwa, aka sa mata tufafi, muka fita. Na je da ita kasuwar bayi. Allah Allah nake wa zai fara tayawa, saboda ni kaɗai na san irin rurar da ciki na ke. Ya ce nan take wani mutum da ganinsa daga ƙauye yake, ya saye ta riyal 12 na zinari. Ya ce babu ciniki wallahi, nan take na sallama masa. Sai na zarce wurin kasuwar dabino. Ya ce ban waiwai yarinyar ba sam.
Na sai buhun dabino akan riyal 2, na sawo riyal 10 aljihu. A zaton ya sa riyal 10 aljihu, ashe ba aljihu ya sa su ba. Muka tafi, na shiga gaba, ko da na iso ƙofar gidana in waiga, ban ga ɗan dakon da ya ɗauko buhun dabino ba. Ya ce wallahi hankali na ya tashi. Ya ce da rinka muzurai, in diba gabas, in diba yamma. Ya ce na koma can inda na so dabinon nan, babu shi, babu samatarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce kawai sai na wuce wurin ɗawafi. A'a, ko da ya zo ɗawafi sai ya ga dattijo da ya sayi yarinya riƙe da ita suna ɗawafinsu. Ya ce na kalle shi na ya ci, wato an ci banza kenan, ya an shami ya kuma babu kuɗin. Ya ce sai ɗan ya rinka min wasu wasi, to wai ko in bi su, ya je bayan gari in buge shi in karɓo ɗiyata. Haka da ya ce na ƙara ɗawafi, na zo na yi nafila. Ina gama nafila sai dattijun nan ya zo sai ya same ni, sai ce, wannan yarinya mai alaƙa ka da ita? Sai na ce, ina ruwanka, baiwa ce an saida maka, kai ta tafiya mana. Sai dariya ce, ba wannan ba ne, ai ta bani labarin duk abin da ake ciki. Me yasa ka sayar da yarka? Ya ce, to tunda ka ce haka, yunwa, talauci. Ya ce sai ɗauko jakarsa sai ya zazzage. Ko da aka lissafa, kamar labari na so kubce min, amma ina sa ran riyal 36 aka samu a ciki na zinari. Ya ce, to mu raba biyu, ɗauki 18, in ɗauki 18, kuma ɗauki ɗaya kaka tafi da. Ya ce na kama hannun yarinya sai kasuwar dabino. Ko da na zo sai na isku ɗan da kuncan tsaye ya aji buhu yana jira. Ya ce, ina kai ka ɓace min? Abin da ban faɗa muku ba, can da ya isa gidansa, ko da ya diba riyal 10 babu su. Don haka sai ce, to yanzu shiga gaba, ina gwada maka hanya. Suka isa gidan, ya sallame shi. Yana shiga gida ana farce buhun dabino a zube, ga riyal ɗinsa 10 na ashe ciki suka faɗa. 16 ga 12 ga 10 ga buhun dabino. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Daka in matsala ta same ka, koma ga Allah. Kuma babu wanda yake komawa ga Allah da zuciya guda face sai Allah ya karɓa masa. Ina sha'awar a irin wannan gaba in kawo labarin da malaminmu Sheikh Dr. Yahya Yahya, Allah ya jibince shi ya taimake shi, wani masoyinmu ne, malami ne a ƙasar Saudiya, da lokacin da muke karatu a Madina dean ne na student affairs. Mun taɓa ganin mutum mai tausayi kamar sa. Yana da tausayi da jinƙai da kyautata da taimako ƙwarai da gaske. Yana na yanzu professor ne a jami'ar Madina, kila ya ritaya. To shi ke ba da labarin wani maƙocinsa, ya ce mun fito sallah ta azahar, sai na gan shi a gumama. Za da yake ce gumama, wurin bola, wurin zuba shara. Sai je ɗauki gurasa a cikin shara, ya kakkaɓe, ya sa a leda, ya sa aljihunsa, ya shiga gidansa. Ya ce sai hankali na ya tashi. Ya ce ashe makocin nan na talauci ya kai masa haka, ban sani ba, ina da abin taimakonsa ban taimake shi ba. To sai ya shirya cewa da la'asar zai ziyarce shi. Da haka da aka fito masallacin la'asar sai ya ce, ina son ka bani dama mu shiga gidanka mu dan tattauna. Ya ci ko aljihunsa da masu gida rana, zai taimaki maƙocinsa. Abin da ya bashi mamaki, da ya shiga aka kawo dabino, aka kawo gahawa, aka kawo soyayyen nama, aka sai ga duk abin da yake so akwai. To sai kasa haƙuri, sai ce ma maƙocin, sai ce, to wallahi ba zan ɓoye maka ba, gaskiya na ga abin mamaki. Ya ce, mai abin mamaki da kai ne? Ce, ɗazu na ga abin da kai a gumama, ka ɗauki biredi a cikin gumama, ka sa a leda, ka sa aljihunka. Ya ce, wanda ya tadar min hankali, na ɗauka ko buƙata gare ka. Sai dariya, ya ce, zan baka labari, alkawari ne ma Allah, duk inda na ga ana wulaƙanta abinci sai na darajanta shi. Ya ce, ka sa abin da ya faru? Ya ce, a'a. Ya ce, wata rana ina, tsohon labari, ina matashi, ya ce ina da mace guda Da ya guda mace. Ya ce a lokacin babu arziki, in akwai alhazai sai mu fita mu yi musu garuwa, mu musu hidima, su ba mu riyal. Ya ce wannan shine abincin. In suka wuce, talauci ya dawo mana sai yadda hali. Ya ce to idan na fita da safe, ɗan abin da Allah ya hore da yamma shi zan dawo da shi. Akwai ranar da muke ci abinci sau biyu, akwai ranar da muke ci abinci sau ɗaya. Ya ce wata rana na fita na wuni yawo, na dawo ban samu aikin yi ba. Ko da na zo da matata da 'yata suna ƙofar gida suna jira, yunwa magani, ban dawo da komi ba. Muka shiga gida, na ba su haƙuri, muka yi sallar dare, muka yi addu'a. Na waye gari na fito. Ya ce wallahi rana ta faɗi ban sake samun ko sisi. Na koma ma iyalina, na ba su haƙuri. Rana ta uku again ban samu aiki. Kuma a lokacin wai a ƙaddara ma kana so kai barawa, za ka roƙa? Duk mutane cikin talauci suke. Amma duk da haka Balarabe na jin izza, izzatun nafs. Wannan ba girman kai ake ce masa ba, sanin girman kai ko kuma girmama kai. Baya iya roƙo. Da aka kwana uku, ya ce sai wani waswasi ya zo min, amma ina tsoron in faɗa ma matata. Ya ce a rana ta huɗu ya zama dole na fito wa matata na faɗa mata gaskiya. Na ce wallahi wani abu nake tunani. Ta ce menene? Na ce yarinyar nan ta mu kai ta kasuwar bayi mu sayar da ita, don kar mu mutu tare da ita. Duk wanda ya sayi ta zai bata abinci, mu kuɗin da zai ba mu sai mu je mu sayi abinci. Ka san mace sai ta aza ta tasar masa da faɗa, ya za ka yi haka ka sai da yarka yan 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 yan. A'a, rana ta biyar ya fita ya dawo. Ko da ya dawo ba ta iya tashi, uwar tana kwance, mutuwa guzuma kenan ko, uwa kwance, ɗiya kwance. Ta ce na yarda, ka zo ka ɗauke ta ka je ka sayar da ita. Ya ce yarinyar na nasa ta yi wanka, ya budurwa, aka sa mata tufafi, muka fita. Na je da ita kasuwar bayi. Allah Allah nake wa zai fara tayawa, saboda ni kaɗai na san irin rurar da ciki na ke. Ya ce nan take wani mutum da ganinsa daga ƙauye yake, ya saye ta riyal 12 na zinari. Ya ce babu ciniki wallahi, nan take na sallama masa. Sai na zarce wurin kasuwar dabino. Ya ce ban waiwai yarinyar ba sam. Na sai buhun dabino a kan riyal 2, na sawo riyal 10 aljihu. A zaton ya sa riyal 10 aljihu, ashe ba aljihu ya sa su ba. Muka tafi, na shiga gaba. Ko da na iso ƙofar gidana in waiga, ban ga ɗan dakon da ya ɗauko buhun dabino ba. Ya ce wallahi hankali na ya tashi. Ya ce da rinka muzurai, in diba gabas, in diba yamma. Ya ce na koma can inda na so dabinon nan, babu shi, babu samatarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce kawai sai na wuce wurin ɗawafi. A'a, ko da ya zo ɗawafi sai ya ga dattijo da ya sayi yarinya riƙe da ita suna ɗawafinsu. Ya ce na kalle shi na ya ci, wato an ci banza kenan, ya an shami ya kuma babu kuɗin. Ya ce sai ɗan ya rinka min wasu wasi, to wai ko in bi su, ya je bayan gari in buge shi in karɓo ɗiyata. Haka da ya ce na ƙara ɗawafi, na zo na yi nafila. Ina gama nafila sai dattijun nan ya zo sai ya same ni. Sai ce wannan yariya mai alaƙa ka da ita? Sai na ce ina ruwanka, baiwa ce an saida maka, kai ta tafiya mana. Sai dariya ce ba wannan ba ne, ai ta bani labarin duk abin da ake ciki. Me yasa ka sayar da yarka? Ya ce to tunda ka ce haka, yunwa, talauci. Ya ce sai ɗauko jakarsa sai ya zazzage. Ko da aka lissafa, kamar labari na so kubce min, amma ina sa ran riyal 36 aka samu a ciki na zinari. Ya ce to mu raba biyu, ɗauki 18, in ɗauki 18, kuma ɗauki ɗaya ka tafi da. Ya ce na kama hannun yarinya sai kasuwar dabino. Ko da na zo sai na isku ɗan da kuncan tsaye ya aji buhu yana jira. Ya ce ina kai ka ɓace min? Abin da ban faɗa muku ba, can da ya isa gidansa, ko da ya diba riyal 10 babu su. Don haka sai ce to yanzu shiga gaba ina gwada maka hanya. Suka isa gidan, ya sallame shi. Yana shiga gida ana farce Buhun dabino a zube, gariyar ɗinsa 10 na ashe ciki suka faɗa. 16 ga 12 ga 10 ga buhun dabino. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard.